Al'amarin wutar lantarki, Malam Kabiru, shine na dawo bisa kansa a yau. Ko da yake kulliyomin nukan faɗi mu 'yan Nijar, idan ta yi kyau ba a faɗi, idan ta lalace za a fito a yi ta gangami, a yi ta babatu. Malam Kabiru, da dukkan 'yan uwana masu saurare na, musamman ina da mabiya da yawa a Najeriya, Allah saka muku da alheri da kuke bibiya ta a bisa kan Hausar mu TV da kuma Facebook a can Najeriya, kuna da yawa, Allah saka muku da alheri. Kuma mun gode bisa duk comment kun da kuke ma wannan shirin da kuma fatan alheri da kuke ma jamhuriyar Nijar da shugaban Nijar. Wutar lantarki dai a yau sai hamdala a Nijar. Ba a fitowa a faɗi, ba a fitowa a ce ai mun samu sauƙi. Sanin kowa ne, mun ratsa lokaci wanda a Nijar ake cire maka wuta awa 3, 4 baka da wuta. Mun ratsa lokaci wanda a jamhuriyar Nijar kakan yi awa 1, 2 baka da wuta. Mun ratsa lokaci da dama wanda muke da matsalar wuta a cikin tsananin zafin da Nijar take da. Kun san kuma Nijar, zafin Nijar, Allah jikan musulmi Ƙala Rawi ya taba wannan magana. Yace ɗan Nijar aljanna zaya saboda masibar rana da kuma mulkin sai ni kunce. Allah jikan musulmi. Duk da ranar da ke gare mu mai zafi, 'yan Nijar suka yi haƙuri a lokacin da aka yi juyin mulki. Haƙuri suka yi cikin zafin saboda kawai ECOWAS ta ce ma Najeriya ta cire mana wuta, Najeriya ta cire mana wutar lantarki. Ba na komawa bisa kan al'amarin NEPA, wannan wutar lantarkin ba na mun sha magana bisa wannan. Amma mai haƙuri mawadaci, mai haƙuri yakan dafa dutse. Da sojojin nan suka zo suka ce ku yi haƙuri, wutar lantarki in sha Allahu kaɗan kaɗan, a ce ba yau ko gobe, da kaɗan kaɗan za ku ganin saukinta. Yau ko da nike magana Nijar, ba na Nijar. Ba na Nijar wai ba na, amma abin da ake Nijar kaf na san da shi. Ku tuntubi kuma 'yan Nijar in ƙarya nike. In akwai wani ɗan Nijar da ya san ina ƙarya bisa kan wuta ta zo da sauƙi a yau, ba a yawan ku cire wuta, wani ya huto bisa yaran gizo ya faɗi. Wannan sai dai baya son mulkin Cani, na rantse da Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa. A shekaran jiya ina kallo ministanmu mai kula da al'amarin wutar lantarki da sauransu ta je ta buɗe wani sabon wuri wanda muka yi ramcen kuɗi, ko bai kun san duniya dole ne wani lokaci sai an yi ramcen kuɗi. Zan dawo bisa kan al'amarin ramcen kuɗi makon, wato ranar Subdu in Allah yarda. Zan dawo bisa kan wannan al'amari saboda mutane ba su gane ba, ana amso kuɗi, ba ku san abin da Cani ya tarro ba, ba ku san irin bashi, masibar bashin da wannan mulkin ya tarro ba. Cani ya tarro bashi na shekara 12 wanda a yau yana nan, ba zan shiga wannan shafin ba. Kenan Bankin Duniya da ta ba da kuɗi aka Nijar ta ƙara nata. Abin da aka yi a Nijar a yau shine aka fiddo wani babban, wato wata babban magamar wutar lantarki wadda ta ba ta ƙarfi. Kun gane ko? Zan fassara muku saboda abin sai da kaɗan kaɗan abin yana ɗan abin. Kun san wutar lantarki daga wannan bututun zuwa wancan bututun, idan aka kai wajen kilomitar 10 ko 15, wutar takan rage ƙarfi. Sabilin haka ne ake sa wani transformator mai ƙara ba ta ƙarfi ta ci gaba da ƙarfinta. Idan ta fito nan kilowatt 70, idan ba a sa wani transformator ba, idan ta yi kilomita 10 ƙarfinta zai rage. To aka buɗe wani babban central wanda daga megawatt 70 a yau mun kai megawatt 200, 200 hanya ɗaya. Wannan abin alfahari ne. A yau ya kai wannan babbar central wadda muke amfani da ta Goro Banda a Yamai. Kun gane ko? Daga megawatt 30 a ta kai megawatt 100. 100 Bikin aka yi a shekaran jiya a Yamai, abin wani lokaci a huto a yi magana, dan Allah dan Annabi, 'yan gwagwarmaya, 'yan uwana, ku huto ku yi magana. CNSP yana aiki, yana aiki. Daga nan ne minista ta huto ta faɗi, ta ce gashi mun yi aiki wannan magama saboda wutar lantarki daga wannan shafin zuwa wannan takan rage ƙarfi, amma mun yi amfani da transformator da dama domin mu gama duk central kin da ke gare mu a cikin Yamai, domin mu gama su, wutar ta fito da ƙarfi. A yau gashi zancen cire wuta ya ƙare. In an cire ma wuta ma kai, in kayi minti 30 ma abin yayi yawa, minti 30 ma abin yayi yawa, karewa da karau. Ina wa'annan sanduna wanda muke cewa da Faransanci poteau, wanda da su ake jan wuta? An sa sababbi, an sa sababbi dogaye, waɗanda ke gare mu a da metar 21 ne kaɗai gare su. Wanda aka sa sabi metar 33 zuwa metar 35. Kun gane ko? Saboda tsawon an ƙara musu tsawo, kuma aka yi aiki wanda za a yi amfani da wutar lantarki wadda ba ta da hatsari, wadda ko da an yi ruwa, an yi wani abu, mutane wuta ba za ta yi surki ba. An binne wato tsirkiyoyi na wuta, an sa su cikin ƙasa, ba a ganin su, ba a ganin su kan titi haka. Da yawa an yi haka, minista ta faɗi. Wannan a yau an yi shi wuri da dama. Kuma wato wannan magamar da aka yi ta wuta tana da tsawon kilomita 35. Daga kilomita 35 za ku ganin wato transformator, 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 yadda wuta ba ta ragewa, za ta zo da ƙarfinta yadda za a yi amfani da ita. Masha Allahu, godiya ga Allah mai kowa mai komi. Allah Ubangiji ka tsare mana wannan mulki, Allah ka tsare mana CNSP. Ba a fitowa a faɗi, amma a cikin filin To Kaji na ce a yau zan maganta. To kaji.